Shehu Musa Malumfashi ya zama sabon shugaban ƙungiyar Arewa Consultative Forum na jihar Katsina a ranar Alhamis 19 ga watan 6 shekarar 2025. Barista AA Ahmad ya rantsar da sabon shugaban tare da sauran shugabannin ƙungiyar wanda za su kama mishi aiki domin ci gaban ƙungiyar. Rantsar da shugabannin ya biyo bayan zaɓe da aka yi na sabbin shugabannin wanda ya gudana a ranar 12 ga watan 5 shekarar 2025, wanda hakan ya ba da Shehu Musa Malumfashi zama sabon shugaban ƙungiyar. Da yake gabatar da jawabin shi, sabon shugaban ƙungiyar Shehu Musa Malumfashi ya bayyana cewa:
Jama'a, 'yan uwa maza da mata, da ina muku fatan alheri. Sunana Shehu Musa Malumfashi, wanda aka zaɓa ya zama chairman na Arewa Consultative Forum a ranar 12 ga watan June, ga watan Mai aka yi zaɓen. Yau kuma cikin ikon Allah an rantsar da mu. Yanzu za mu zo mu duƙufa mu yi maku aiki, mu tabbatar da cewa duk inda za mu iya ba da gudunmawa, mu haɗa hannu da duk da gwamnati da gwamnatoci da manyan mutane da al'umma gaba ɗaya, mu tabbata cewa mun samu nasara. Muna da abubuwa da yawa a arewa wanda suke buƙatan kowa ya sa hannu. An ce hannu ɗaya bai ɗaukan jinka, so mu ma za mu ba da namu gudunmawa insha Allahu, saboda ci gaban Katsina da ci gaban arewa da ci gaban Najeriya gaba ɗaya. Allah shi taimake mu. Wannan ƙungiya daɗaɗɗen ƙungiya ce, na tabbata kuna jin ta a rediyo, a talabijin, a newspaper. A wannan karan ne aka zo mu ne zaɓaɓɓun ma'aikatanta na farko da aka yi a Katsina. An samu na riƙo wanda suka riƙe kamar wata 8 ko 10. To yanzu mu ne na farko. Saboda haka yanzu in Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari mu kamo duk sauran 'yan uwanmu wanda suka riƙe suna cikin wannan ƙungiya. Ƙungiya ce mai albarka, tana taimakawa ta hanyoyi daban-daban. Saboda haka mu ma yanzu Allah ya sa an kawo ta nan wurin. So Allah godiya akan wannan taimaka mana da yi. Allah shi ƙara taimaka mana.
Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajiwa, Mobile Media Crew.